Sakina, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Gwaggo ta nuna nata murnar ta ga kishiya. Suka bata goro ta amsa ta jujjuya shi ta ce, "Na toshiyar baki ne wannan? Lallai kin so in bar miki mijin. To na ƙi wayen." Suna ta dariya suka fito ta rako su har zaure. Tana sa musu albarka. Suna fitowa suka hangi Yaya tsaye yana jira. Suka ƙarasa da sauri. Yi haƙuri Yaya, ina kuka je masu yawon tsiya? Baraka ta ce, mun ɗan je wajen wata ƙawarmu ce. Ya ce, I see. Daga zaure, Inna ke faɗin, ka ji ƙarya ko? Ni na san gidan Gwaggo Hausi suka je, kakar Al'amin. Ya kama baki ya ce, Allah ya shirye ku. Inna sai wani lokaci. Ya buɗe mota ya shiga. Inna na faɗin Allah ya tsare, a gaida Rabi da yara. Mama da Baraka suka runguma juna, sannan ta shiga mota tana yi wa Inna sallama. Ya ja suka wuce. Suna isowa gida, me mama za ta gani? Motar Al'amin aje a gefe guda. Gabanta ya yanke ya faɗi. Haka ma yayanta ke mamaki. Wannan ba motar Al'amin ba ce? Ita ce yaya. Mama, biyo ki yayi? Ta yi shiru tana ‘yar dariya. Yana fakin yake faɗin, kai wannan mutum yana damun kansa da yawa. Please, ki gaya masa ya rage sonki. Kar ya zame masa illa. Ta sauke ido ƙasa tana murmushi. Tana kuma murza zobensa da ke yatsanta. Ya ce, je ki mana, tunda ba za ki iya gaya masa ba. Ta ce, yaya kenan. Ta fito yayin da yake faɗin, na yi laifi ko? Ta kaɗa kai, a'a wallahi. Ba shi cikin motar, saboda haka ta tabbatar yana falo, don haka ta wuce cikin gida. Ido waje tana magana. Umma, sai na ga motar Al'amin a waje. Ta ce, ni ma haka abbanku ya gaya min. Yana can falo tare da Alhajin. Ta nemi waje ta zauna har da tagumi. Au, zama kuma za ki yi? Ummi, kin ce suna tare da Abba, sai kuma in je? Ta ce, to zauna. Amma kin san dama ku yake jira, ku dawo ya maida ki makaranta ko? Ta yi shiru. Saura ki je ki shantake da surutu. Sannan ki gaya masa, don Allah ya rage son ki, zai iya zame masa damuwa. Tuni take kallon Umma ido waje, har ta wuce ta bata wuri. Ta zabga tagumi hannu biyu, zugum. Tunaninta, yaya za ta yi ta dumfari Al'amin da wannan maganar? Tabbas, ita kanta ta san Al'amin ya makance a santa. Da zai rage ɗin, da za ta so haka. Don ba ta son duk wani abin da zai raunana mata shi. Mama, ta ji an ƙwala mata kira. Ta dawo daga duniyar tunani firgigit. Ta dube su tsaye bisa kanta. Abba ya ce, tunanin me kike yi? Ta ce, ba komai Abba. To yana falo, ki yi sauri ki gan shi mu je. Wai roƙona yake in bar shi ya kai ki, tunda duk hanyar ɗaya ce. Na ce masa a'a, ya bar shi ya je. Jikinta ya ƙara mutuwa. Ta juya salalau. Yayanta na faɗin, ni dai na ce ta gaya masa ya rage santa. Abba ya ce, duk wannan ma bai taso ba, amma a gan shi tare da ita a mota, ai zan shiga bakin duniya, kuma daga cikin gidan nan maganar za ta fara. Bani a cikin wannan tsarin, ba wai kuma don ban yarda da shi ba ne. Je ka yi wanka ka yi shirin komawa. Ya wuce, shi kuma ya wuce sashen da ya kwana don yin wanka. Ƙwalla ta tsaya take sharewa a ƙofar falon. Zallar tausayin Al'amin ne ya tilasta mata zubar su. So, ba zai taɓa zama laifi ba, amma ya kamata Al'amin ya riƙa bi a hankali. Kar son da yake nuna mata ya zama laifi a wajen iyayenta. Sai da ta natsu sosai cikin ranta, sannan ta tura ƙofar ta shiga tare da sallama. Ya amsa yana kallonta, ta wuce ta zauna rai ɓace. Da sauri ya matso gunta, ya tsugunna. Da in ga irin wannan fuskar taki, gara na kwanta gadon asibiti Sakina. Gaya min waye ya taɓa min rayuwata. Gaba ɗaya tsigar jikinta sai ta tashi. Ta ɗan numfasa ta ce, kai da kanka ka taɓa ni dakta. Ni? Me na yi? Na san kana so na dakta. Ni kaina zan iya dafa Ƙur'ani in rantse. Wallahi yadda kake ji, haka ni ma nake ji.
Ba na son kana tsananta damuwa cikin son da kake min, domin ina jin tsoron kar wani abu ya illata min kai. Ganinka da na yi yau ya faɗar min da gaba, ba kaɗan ba, wanda ya tabbatar min cewa zai yi wuya jiya in ka yi barcin kirki, saboda ba mu yi waya ba. Me yasa? Kar ka mance, makaranta zan koma, inda babu waya, sai fa in ka zo visiting. Kana nufin ba za ka yi sukuni ba tsawon wannan lokacin? Rashin sukuni ba shi zai tara maka damuwa ba. Kai fa likita ne. Ka gaya min me yawan sa damuwa a rai yake haifarwa. Ya yi zuru yana kallon yadda idanuwanta suka kawo ƙwalla. Ta ƙara faɗin, tambayar ka nake, ka gaya min. Cikin sanyin murya ya ce, abubuwa masu dama da kan iya nakasa lafiyar mutum. Amma kar ki ga laifina Sakina. Son ki nake yi. Ƙwalla suka malalo bisa kuncinta. Leɓe na rawa ta ce, ya yi yawa dakta, ka rage don Allah. Ba na son na rasa lafiyarka. Ta sa hannayenta da sauri ta rufe fuskarta. Ta ja numfashi mai sarƙe da kuka, mai tsuma rai. Wani ƙululu ya tekare masa wuya. Kansa ya ɗau zafi. Zuciyarsa na zugi tare da tashin hankali. Da ƙyar ya kalato miyau a bakinsa ya iya faɗin, Sakina. Ta ɗago ido jajir ta dube shi. Ya miƙa mata hankicif. Don girman Allah, ki goge hawayen nan Sakina. Kin kuwa san ciwon da kika dasa min yanzu? Komai zai iya faruwa da ni, muddin hawayenki ya ci gaba da zuba. Ta sa hannu ta karɓa ta goge ƙwallon, ta numfasa ta dube shi. A hankali, alƙawarin da muka yi wa juna, Allah zai tabbatar mana da shi. Ni ma ina son ka dakta. Ya koma dirshan ya zauna. Farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Ya ce, duk jawabinki na yarda da su Sakina. Kuma zan kiyaye shawarwarin da kika bani. Tare da yin addu'ar Allah ya sanyaya min zuciyata duk lokacin da ciwon son ganinki ya kama ni. Roƙona gare ki shine, ki taimake ni, ki daina zub da hawayenki. Ko alama bana son ganin su. Ta ce, daga yau ba zan sake ba, muddin ina ganin ka cikin natsuwa. Ya yi ɗan murmushi, an gama my princess. Ta ce, to yanzu ka tashi in raka ka, ka kama hanya ka isa wajen aiki da wuri. Ya ce, a'a, kar mu yi haka da ke. Ki je ki shirya ku fito, kina gaba a motar Abba, ni kuma ina take miki baya. Kash, sai dai babu jiniya, da na maƙala kowa ya ji. Ya ji ya kauce a hanya, gimbiyata za ta koma school. Ko ba haka ba? Ta ɗan shagwaɓa fuska. Ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba dakta. Ai dai za ka sa Abba ya yi min faɗa. Ya zura mata idanu yana dariya. To shi kenan, bari in yi gaba, tunda kin amince min. Ya miƙe. To mu je ki raka ni. Ta tashi suka jero. Na shiga gida na gaida Gwaggo. A haba yaushe? Ɗazu da muka je gidan innata da yaya. Amma kin kyauta na ji daɗi. Ni ma idan na bar nan zan shiga in kai mata cefane. Kar fa ki yi kishi. Ta yi ‘yar dariya. Ai ni ba na kishi da Gwaggo. Saboda me? Ya tambaye ta yana kallonta. Ido cikin ido ta ba shi amsa. Saboda aronka na bata. Ya fashe da dariya. Zan kuwa gaya mata idan ta zaune ki ba ruwana. Suka ci gaba da dariya har gaban mota. Ya buɗe ya shiga ta rufe masa. Take care. Allah ya tsare. Amin. Kika ce aro na kika ba Gwaggo ko? Ta tura masa hula gaban goshi ta ruga cikin gida, ya bi ta da kallo. Duk kasala ta rufe shi. Ya sauke wawan numfashi ya gyara zaman hular yana kaɗa kai. Fuskarsa ɗauke da murmushin ƙauna. Ya yi wa motar key ya yi reverse zai wuce. Kamar walƙiya ta ɓullo ta ɗaga masa hannu, da sauri ya ɗago nasa, fara'arsa ta ƙaru. Hankalinsa ya kwanta, ya ga abar sonsa. Bayan ya gama da Gwaggo, da kanta ta kai shi ya gaida Inna. Daga nan ya tambayi Baraka, don ya sha jin labarinta a bakin Mama. Ta fito suka gaisa, babu wanda bai yi wa hasafi ba, musamman Baraka da yake ganin zuwa wajenta shine silar haɗuwarsa da Mama. Yadda yake ji tamkar ita ce ransa.
Yana fitowa ya shige mota ya doshi babban titi. Yana kawo kai motar Uban Dawaki na hayewa kwalta. Abba bai shaida shi ba, amma ita Mama tuni suka haɗa ido suka yi wa juna murmushin mamaki. Nan da nan ya take wa motarsu baya. Wannan sa'a da yawa take. Ɗan Anacin sai da ya bitan kuwa. Cikin kuzari yake tuƙinsa, suna tafe yana biye da su a hankali har Zaria. Sakina take cewa, "Abba, ko ka san Al'amin na biye da mu a baya?" Ya ɗan dube ta kaɗan ya juya. "Ban sani ba, ina yake?" Ta ce, "Ga shi can bayan mu ai, tun daga Fandogari tare muke." Ya ce, "Oho, ni dai ina ganin mota tana bi na a baya. Ban gane shi ba." Ƙofar gate ɗin asibitin ABU Zaria, daura da kamfanin Maizar nan suka yi fakin, kowa ya fito. "Ashe kai ke bi na a baya?" Ya ɗan sunkuyar da kai ya ce, "Ai ina fitowa gidan kakata na gan ku." Ya ce, "Ya yi kyau to, bari mu wuce. Ai kai ka iso gida." Ya amsa eh, yana satar kallon Mama. "To shi kenan, Mama mu wuce." Ya koma cikin mota ita ma ta shige, ya yi azama ya rufe yana faɗin, "A sauka lafiya Abba." Ya amsa da amin. Idanunsa na kan Mama, suka ja suka tafi. Al'amin ya kama aiki kamar yadda Mama ta mai da kai ga karatunta. Amma zukatan suna cike da tunanin junansu. 4 days cif da komawarsu, kasancewar sun koma a tsakiyar month, shi ya sa ba a yi musu visiting ba sai next month. Kai sun sha wuya, musamman dakta da yake ganin kamar kwana 43 suka yi. Ya ƙosa sosai ya zo domin Lahadin ce yake rawar jikin zuwa ya ganta. Isowarsa kenan da safe, ogansu na sashin doctors ya kira shi ya miƙa masa takarda, tare da cewa zai accepting ɗinsa a taron FIDA na Arewa wanda za a yi a Bauchi. Nan take hankalinsa ya fita daga jikinsa. A kasalance ya dawo ofis ɗinsa, ya cilla paper ɗin a saman tebul, ya ɗora hannu a ka kamar ya kurma ihu. Sai inna lillahi kawai yake furtawa. Wayyo Allah na shiga uku, tamkar ya mutu. Ji yayi an yi knocking tebul ɗinsa, ya ɗago ido jajir. Ya dubi mutumin da ke tsaye. "Yaya dai?" Ya yi guntun tsaki. Ya ce, "Dr. Lawan, yaushe ka shigo?" Ya ce, "Na jima da shigowa. Menene?" Ya ce, "Nothing kawai. Ban son zuwa Bauchin nan ne gaskiya. Ina da abin yi weekend ɗin nan, kuma idan ta raya min zan ƙi zuwa. Sai dai mu kwashi 'yan kallo da Prof." "To fa." Ya ware ido sosai ya ce, "Kai, lallai kana neman barin kujerarka." "To don me?" Ya ce, "Ba damuwata ba ne." Ya katse shi. "Look Al'amin, ban taɓa jin haka a bakinka ba. Na tabbata uzurinka mai ƙarfi ne, amma kar ka ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ka yi haƙuri kawai." Kai tsaye ya ce, "Ba zan iya ba. I want to see her. Raina na min ciwo sosai. Ko na je seminar nan, oga ba zai samu bayanin da yake buƙata ba." Ya buɗe baki ya ce, "Mutumina, ka ce you are in love kawai. To menene Prof ɗin? Next week ba sai ka je ba?" Ya ce, "Ba zai yiwu ba. Boarding school take. Sunday za a yi musu visiting. Idan ya wuce sai next month. Mun daɗe ba mu ga juna ba." "Calm down doctor, na ga ka harzuƙo da yawa. Amma shawarata kawai ka yi haƙuri. Ita ma ba za ta so ta ji ka sami prof da aikinka ba saboda ita ba. Na san za ta fahimce ka duk ranar da ka gaya mata." Ya yi shiru yana nazarin maganganunsa. Haƙiƙa ya ce wani abu. Da ya tuna irin nasihar da Sakina take masa akan ya daina matsanta wa kansa akan soyayyarsu, domin sun amince da juna. Ya numfasa ya ce, "Na haƙura Dr. Lawal. Gaskiya da hankalina ya yi mugun tashi, ina buƙatar ganinta dakta." "Ai kai kana da mata, ka san sirrin abin." Ya yi ‘yar dariya, ya buga kafaɗarsa. "Mutumina, ka tashi daga dakta ka koma Mrs. Lover.
Tunda dai ka amince, bari na koma ofis. To mai sauraro.